Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Anwar da ke zaune da sukari a wajen ya ji kamar an jona mishi shokins, bai sanya akai ba, bai san kuma yaushe ya miƙe ya kai wa matashin saurayin naushi a fuska ba, wanda karan farko ya yi nasarar fasa masa baki da fitar haƙorin bakinsa guda ɗaya. Sosai ya tsorata ya kuma razana da yanayin da Anwar ya juye ya zama. Cikin hanzari ya juya don tseratar da kanshi, sai da tuni Anwar ya damƙo kafaɗarsa ya juyo da shi ya watsa masa wani kyakkyawan mari. Bai jira ya gama wartsakewa ba ya kwasa da gudu ya nufi motarsa. Anwar ya rufa masa baya kafin ya kai wajen har ya shige motar ya kulle ƙofar. Iya ƙarfinsa Anwar ya saka ya dinga dukan gilas ɗin window ɗin motar, wanda kafin ya kai ga tasar motar ya yi nasarar fasa gilas ɗin motar daidai da sanda matashin ya figi motarsa ya bar layin a guje. Hannunsa na ɗigar jini ya dawo inda Shahidan ke zube, duk da bata cikin cikakken hayyacinta, amma ta san cewa babban tashin hankalinta ne ya same ta. Duban ta ya sosai, wani abu mai tauri ya sayi masa a wuya. Ji yake kamar ya farka maƙogwaronsa zuwa ƙirjinsa ya cillar ya huta. Yau Shahidansa ce ya sha ƙofar gida, ba hijabi ba ɗan kwali, cikin maye, cikin jinin da aka kira da jinin cire ciki ne. Wasu mutum uku da suka zuciya ne suka dawo da baya don ganin me yake faruwa. Ya ga sadda suka dawo ɗin, hakan ya sanya shi cikin hanzari ya damƙi kafaɗar Shahidan da kayanta ya tura ta soran gidansu, sannan ya jawo ƙofar soran. Ko da suka dawo ɗin suna tambayar ba'asi, banzaye da su har suka ƙaraci tambayarsa suka ji haushi suka yi gaba. Tamkar shi ma ɗan mayan haka ya dinga takawa yana haɗa hanya tun daga gidansa Shahidan har zuwa nashi gidan. Yana shiga ya danna sakata. Bai ma tuna da abokansa da za su zo kallon bol yau a sabuwar ƙaramar fleximar da ya saka wa falonsa ba cikin salari ɗinsa. Kan kafet ɗin da ke malale a falon ya zube, bai damu da ciwon hannunsa da ke zubar da jini ba. Ciwon da yake ji cikin zuciyarsa ya ninka ciwon da yake hannunsa ninkin ba ninkin. Wani irin soya ƙirjinsa da zuciyarsa suke masa, bai san me zai tuna ba, bai san me zai yi tunani a kai ba, baya gane komai. Shahida kawai ke hangowa a yanayin da ya ganta a gaban shi, sai kawai ya zame ya kwanta a wajen. Ranar haka ya kwana nan wajen, kafin gari ya waye ya zubta jini mai yawa. 8 na safe abokinsa kuma babban aminin sai zo ya dinga bugun gidan, bai tashi ya buɗe ba, yana da tabbacin yana ciki tun da gashi ba kwaɗo a ƙofar gidan. Daga ƙarshe dai da hankalinsa ya kasa kwanciya sai ya haura gidan kawai. A lokacin ya samu a daddafe ya yi sallah yana zaune wajen, zazzaɓi na son rufe shi. Wani irin abu ne haka? Anwar, ya zaka kulle kanka cikin gida? A yi ta neman ka? Ya faɗa yana son karantar yanayin da Anwar ɗin ke ciki. Bai kai ga bashi amsa ba suka ji ana buga gidan. Miƙewa Muhsin ya yi don ya duba mai bugun gidan. Minti ɗaya sai gashi ya shigo riƙe da envelope ya ajiye gaban Anwar yana cewa, alama dai baka da lafiya ko? Muhsin ya yi tambayar yana ƙare masa kallo. Ba da lafiya Muhsin. Subhanallah, ka sha magani? Kai kawai ya iya kaɗa masa. Ya zaka zauna haka? Bari na je wajen Sule mai shayi na samu maka ruwan zafi ka sha, sai ka samu magani ka sha ko na raka ka asibiti a duba ka dai. Ba zai iya magana ba saboda shi kaɗai san me yake ji. Yana kallon Muhsin har ya fice daga gidan. Sai a sannan idanunsa suka sauka kan envelope ɗin da ke gaban shi. Saƙon gaggawa mai matuƙar amfani ga wanda saƙon ya shafa. Ya gani a rubuce ɓaro-ɓaro a bayan envelope ɗin. Bayan ya juya ta haka ne ya ji hankalinsa ya karkata ga sansanin miya cikin envelope ɗin. Ta sama ya farke ta saboda yadda ta mannu, ya zazzage duk abin da ke ciki. Hoton farko ya kusa tafiya da numfashinsa. Shahida ce ya rungume jikin wani ƙato wanda hoton an ɗauke shi ne jiya da suka je siyan syrup, sanda ta kusa faɗuwa ya tare ta. Hoto na biyu sanda suka je gidan ƙawar Firdausi, ta ɗaga syrup tana sha. Sauran duka hotuna ne na tsiraici tare da wani saurayi haihuwar mahaifiyarsu. Kaf numfashinsa ya ɗauke saboda wani abu da ya tokare kafar numfashinsa. Ya tafi daga zaune zai kifa lu abu na ƙarshe da ya ji kiran sunan shi da Muhsin ya yi cikin ƙaraji da razana. Daga haka komai ya tsaya mishi cak, tamkar ana hautsina shi shi kanshi. Wani irin abu ya dinga ji mai kama da tsana, kyamata da haushi cike fal a zuciyarsa.
Wannan runtse idanun da yi ba abin da ke gilmawa cikin idonsa sai hotunan da ya gani kwanaki 4 baya da suka shuɗe. Ta ɓangaren Shahida kuwa, mahaifinta ne ya turo ƙofa ya tsince ta cikin wannan halin, wanda hakan ba ƙaramin kaɗa shi ba. Bai gane a cikin maye take ba sai da ya kama ta zuwa cikin gida, ya ji tana surutai irin na wanda ya sha wani abu ya bugu, sai ya sake ta suka zuba mata idanu shi da umman tata suna kallon ta. Kasa tsayuwa ta yi sai ta faɗi lu ta zube ta ci gaba da surutunta, wanda a nata tunanin Anwar take kira ya tsaya ta yi masa bayani. Kuka Umma ta fashe da shi yayin da abbanta cikin tashin hankali ya ce, "Ina kika bar min yata ta je, Mariya?" "Ina kuwa zan bar ta ta je, Abba? Gaisuwar mutuwa suka je ita da ƙawarta," ta faɗa cikin tsananin tashin hankali da kuma kuka. "Wallahi wallahi ki tabbatar da cewa in dai wani mummunan abu ya sa hankali ta soma tana me ya faru da ita tun daga barinsu inda suka je zuwa gidan ƙawar Firdausi, sauke ta da saurayin yaya ƙofar gidansu. Daga nan zaren tunanin nata ya yanke. Ta yi ta yi ta sake tuno abin da ya faru ta kasa. Zuciyarta na gaya mata ta ga Anwar, wata zuciya tana ce mata ba shi ba ne. Muryar Umma ta jiyo tana kiranta cikin kakkausar murya wadda ta sa hanjin cikin ta kaɗawa. "Shahida, ina kika je jiya?" Sai ta kasa amsa mata, inda har a wannan yanayin ta shigo gidansu to tabbas ba ta da bakin kare kanta. Kafin ta sake cewa wani abu, Umman ta zube duka kwalaben da suka faɗo a jakarta, wanda tuni ta gama karantawa ta kuma fahimci kayan shaye-shaye ne a ciki. Idanun Umman jazir ta ce mata, "Miye wannan, Shahida?" Kasa haɗa ido ta yi da Umman, hankalinta yi ƙololuwar tashi. Lafiyayyen mari Umman ta sauke mata wanda ya gigita ta, sannan ya yi daidai da shigowar abban ta ɗakin, wanda tun da ya fita sallar asuba ɗaya daga cikin maƙotansa ya masa jajen an ga Shahida an kawo ta ƙofar gida an yasar me ya same ta, bai sake samun sukuni ba. Ya san tabbas maganar aka yi ta tattaunawa a jiya ana kuma sauya mata kamanni. Ya san halin unguwar da 'yan unguwar kaf. "Aiki bar dukanta, bari na gaya miki Mariya, ko ma me Shahida ta zama laifinki ne. Kin saki baki kin kasa bawa ɗiyata tarbiyya, shine yanzu zaki zo kina wani hargagin banza da wofi." Cikin bacin rai da shiga zafi biyu ta maida masa amsa, "In dai Shahida ta lalace ne, kai ma akwai laifinka, tunda kai ma uba ne. Ai ba a ɗauke nauyin haƙƙin kula da ita daga kanka ba." "Au, haka ma zaki ce?" "Eh, na faɗa ɗin. Da me kake so na ji ne? Eh to Mariya, ni dai tsakanina da ke sai dai na ce Allah ya isa, ban yafe ba." Cikin ƙaraji da na zub da hawaye ta ce, "Ni ma Allah ya ƙarar da Shahida ta saki ita ta katse sauran maganar da umman tata ta so furtawa. Kuka take sosai, hawaye wani na bin wani. "Ku daina wa juna Allah ya isa, ku ne sila. Dukan ku kuka zama silar ko ma meye na koma a yau. Ku kuka kai ni ga afkawa wannan halin da nake ciki a yau. Wannan abin da kuke shi ya janyo komai. Duk ɗana halak ba zai so ya ga rana guda tak da ta zama ranar da mahaifinsa suke cece ku ce ko jayayya ba a gaban shi. Sai gashi ni nawa mahaifin a gabana suke zagin juna, a gabana suke aibata juna, a gabana suke ɗebewa juna albarka, a gabana suke faɗa da junansu. Duk yadda na so da ganin gyaruwar al'amuran hakan ya gaza. Duk hanyar da na bi ta ganin kun gyaru ba wadda ta ɓulle min. Zafi da raɗaɗin haka yasa na nemo wa kaina gurɓatacciyar mafita. Nake shan abin da ni a nawa tunanin bacci kawai zai sanya ni. Ban sani ba cewa ya shiga cikin abin da Annabi ya haramta, tunda zai gusar da hankali, zai saka maye. Idan zan yi kuka ba zan yi da ɗaya daga cikin ku ba, zan yi kuka ne da dukkaninku. Kun kasa fahimta ta a yanda ya dace, kun kasa gane illar abin da kuke aikatawa a gaban mu mu 'ya'yanku." Daga haka ta miƙe, jiri da kuma rashin ƙwarin jiki ya sanya ta dinga layi, amma bata dakata ba har sai da ta fice daga ɗakin zuwa nata ɗakin. Dukkaninsu sai jikinsu ya sanyi, kowannensu ya shiga nazari da dogon tunani. Bai sake cewa komai ba, aban ya fice daga ɗakin, sai ya zura takalmin sama da niyyar ficewa daga gidan gaba ɗaya. Yana sanya kafarsa a waje ya ci karo da mutum uku cikin makotansa. "Yau Malam Nuraini, dama yanzu muke neman yaron da zai mana sallama da kai." Ƙoƙarin daidaita fuskar shi yayi ya ba su hannu suka gaisa. "Ashe haka abu ya faru? Wallahi san ba mu ji daɗi ba, yarinyar da kowa yake mata kallon hankali da nutsuwa." Ɗaya daga cikin makotan nashi da ake kira da Malam Sallau ya faɗa. "Wallahi kuwa Malam Sallau, amma ni ne ina kyautata zaton sharrin ƙawaye ne, tunda kowa ya shaidi nutsuwar yarinyar. Amma cire ciki ai ba ƙaramin abu ba ne. Sanda Haruna ke gayan ƙaryata shi ne, sai da ya tabbatar min da kunnensa ya ji sauran yana faɗa." Kusa ne ya ban Shahida ya ɗago yana musu wani bahagon kallo. Kusan bai fahimci me suke faɗa ba gaba ɗaya. Ya ta Shahida ce ta ciki har ta cire? Sai suka koma kallon kallo tsakanin su. Malam Sallau ya dubi abban. Malam Nuraini, ko dai mata sun maka irin halin nasu ne, an ɓoye maka baka san ma me yake faruwa cikin gidanka ba. Banda haka wannan zancen ai ya kara ɗaya unguwar nan daga daren jiya zuwa safiyar yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga maimaitawa yana dafa da kanshi. Me yayi jama'ar unguwarsa haka da cikin ƙanƙanin lokaci za su jefi diyar cikinsa da wannan sharrin? Kansa ya dafe.
Da ya ji ya soma juya mishi, sai kawai ya juya zuwa cikin gida. Allah ya tsare gaba ya kiyaye. Ya juyo Malam Sallau yana faɗa cikin ɗaga murya. Daidai sanda Shahida da ta fito don shiga bayi ta kama ruwa ta saki butar hannunta cikin tsananin tashin hankali ta koma ɗakinta. Duka jikinta rawa yake, tana tariyar kalaman da sauran ya dinga faɗa bayan sake ta a ƙofar gidan. Kenan duk abin da ya faɗa sun yarda da shi. Kenan yanzu kallon da kowa zai dinga mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklibni khairan minha. Shine abin da ta dinga maimaitawa kenan. Cikin kwana 2 kacal tara mai ta fige ta fita a hayyacinta. Bata taɓa tunanin akwai tashin hankalin da ya wuce na faɗan iyayenta ba, sai ga wanda ya ninka shi ya riske ta. Duk ta silar kaucewa wancan ɓacin ran, ashe za ta faɗa wanda ya fi wancan tsanani, rusa farin ciki da ma ruguza rayuwa gaba ɗaya. Ba ita kaɗai ba, gidan ma gaba ɗaya ya zama shiru baya ga abin da ya faru. Abbanta ya kwanta ciwo sosai tun da su Sallau suka zo masa jaje, wanda ba komai ba ne ya taɓa ran shi irin maganar da suka furta. Ƙarshe da aka auna shi, jininsa ne ya mugun hawa. Hakan ya ɗaga hankalin ummanta, ita ma ta shiga wani sabon tashin hankalin da firgici. Kwanaki 3 amma Shahidar jin da take akwai ya babu, gata nan dai kawai, amma komai ya fice mata aka. Ranar kwana na ukun da yammaci wani yaro ya sallama tsakar gidan nasu ɗauke da takarda, wanda ya ce gashi a baiwa Shahidan. Mubina ce ta bi ta har cikin ɗaki, a sannan tana kwance saman abin sallah ta miƙa mata, sai ta saka hannu kawai ta amsa ta aje saman kanta tana ci gaba da lazuminta, wanda kusan fiye da rabi istighfar ne da salatin Annabi. Sai da ta idar sannan ta ɗauko envelope ɗin, tana daga kwance ta farke ta, takarda ce ƙwaya ɗaya a cikinta ta faɗo, sai wata azurfar ta guda biyu da ta siya ta baiwa Anwar ajiya. Da sauri ta soma warware takardar tana zumuɗin jin daga gare shi, dan tunda abin ya faru ta ji ɗib daga ɓangaren sa, tana zaton wala Allah ya zo an ce mishi bata da lafiya dan bata da maraba da mai lalurar. Ita kuma wani kunya da nauyin kiran shi take gani take kaman daga muryarta zai karanci komai, zai karanci halin da ta faɗa. Wasiƙa ce cikin rubutun Anwar ɗin mai tsari. Ba sai na yi miki sallama ba dan baki cancance ta ba, sako nake son isar miki, dama ba wani abu mai tsaho ba ko yawa ba ne. Shahida, san baki dace da ni ba, kuma san baki daidai da rayuwata ba. Tuntuni ina zaune da ke ne kawai dan bani da abin yi kuma bani da wata kwakwarar sana'a. Gashi ina da buƙatar macen da zan dinga rage dare a wajenta. To zuwa yanzu al'amura sun so mai yi min kyau, bana jin zan iya ci gaba da zama da ke. Ki sani ni Muhammad Anwar ban taba son ki ko ƙaunar ki ba, na miki alfarma ne kawai a baya, kuma ki saka a ranki cewa baki taba soyayya da wani mai kama da ni ko sunana ba har ƙarshen rayuwarki. Wasiƙar na tafe da guzurin sabuwar masoyiyata wadda nake da tabbacin ta fi ki komai. Idan na ce komai, ina nufin komai da komai da kika san ɗiya mace na mallaka. Cikin rawar jiki ta miƙe zaune dungurgur, sannan ta jawo envelope ɗin ta sake laluba a ciki, sai ga hotuna guda shida rigis sun faɗo, dukansu Anwar ne cikin hotunan da wata matashiyar budurwa cikin kyakkyawar shiga ta alfarma. Kana musu kallon farko zaka tabbatar wa kanka lalle masoya ne da suka yi zarfi cikin ƙaunar juna, saboda yadda kowanne ke kallon ɗan uwan shi cikin fara'a da shauki sosai. Ta tsira fuskar yarinya ido, zuciyar ta na wani ƙara gudu tamkar za ta faso ƙirjinta. Suya zuciyar ta take mata, tana son yin kuka amma bata ji ko da alamar sa ba bare yanzu. Nazarin fuskar yarinyar take, ta tuno inda ta santa a ranar bikin Umaima, ranar bikin Umaima, zaune gaban motar da ya amso don ya kai ta ya ɗauko ta. Sai ta saki hoton tana girgiza kai tare da laliban wayarta duka lokaci ɗaya. Tamkar taɓaɓɓa take zancen a fili ita kaɗai. Na san wasa kake min ya Anwar, ba za mu taɓa rabuwa ba. Na san wani ya kai ma labarin abin da ya faru da ni, ranka ya ɓaci ka furta min wannan kalaman saboda kishi na da kake. Maganar ta ta katse sanda wayar ta shiga ta soma ringin. Wata murya daban ta ɗauka cikin matuƙar sauri da zaƙuwa ta ce, don girman Allah ka taimake ni ka bawa Anwar. Dan jim yayi cikin tunani, dan a yanzu baya jin Anwar ɗin zai iya wata doguwar magana, tunda Allah ya sa suka miƙa shi asibiti ya kwanaki biyun sa cir ya farfaɗo ya ce a dawo da shi gida. Ya zo ya ɗauki wata envelope da shi kansa Muhsin bai san me a ciki ba, ya adana yake zaune waje ɗaya. Kana kallon yanayin fuskar sa ka san ya dalmiya cikin wani kunci, irin kuncin da ke kama zukata ya riƙe ta ma ya dinga yankarta a hankali, yana saka rudani, damuwa da bakin ciki mai yawa a rayuwa, irin bakin cikin da ke tasiri kaɗan kaɗan daga ruhi zuwa gangar jiki, ya illata mutum ta farar ta ɗaya ba tare da an ankara ba. Miƙa masa wayar yayi, sai da ya ɗaga idonsa da suke nuna alamun gajiyawa da damuwa ya dubi Muhsin, sannan ya maida kan wayar, hannu ya saka hankali ya miƙa masa. Muhsin ya sakar masa yana tashi game da cewa bari na je gida na ɗauko wayata, na barta a caji. Kai kawai ya iya gyaɗa masa yana kara wayar a kunnensa. Abu na farko da ta yi kuka ta sakar masa, wanda yake bayyana raunin ta ƙarara, gajiyawa da rashin samun madafa. Idanunsa ya rintsa yana jin zuciyarsa cikin.
Wani inji ana hautsina ta sama da ƙasa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Tamkar ana hautsina shi shi kanshi wani irin abu ya dinga ji mai kama da tsana, kyamata da haushi cike fal a zuciyarsa. Wannan rintsa idanun da yayi, ba abin da ke gilmawa cikin idanunsa sai hotunan da ya gani kwanaki 4 baya da suka shuɗe. Dama akwai wani lokaci da zai zo da zaka daina suna ka juya mun baya, Anwar. Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Duk sanda yayi yunkurin cewa wani abu sai ya ji wani dunkulallen abu ya tare masa makoshi. Ashe da ma saboda wata kaddara ta faɗa wa rayuwata sai ka guje ni? Ƙarya kike, babu ruwan kaddara, ya faɗa cikin ƙaraji da daga murya wanda har sai da ya tashi daga kashin gidar da yake yana fidda huci irin na wanda ransa ya tsananin ɓaci. Daga gefen Shahida tsoro ne ya kama ta, tana daga zaune amma jikinta ya ɗauki rawa. Cikin jarumta da dakiya ta ce, amma ya Anwar, na ɗaya wannan abban har yayi girman da zai saka ka manta soyayyar mu. Soyayya? Soyayya kike faɗa Shahida? Daga yau ki sa ranki na yi bikin binne soyayyar mu. Ki sa a ranki baki taɓa soyayya da wani mai suna Anwar ba. Gabanta ne ya mummunan faɗuwa. Kalaman da ya furta yanzu sun yi kama da waɗanda ke rubuce cikin takardar da ke kankama yanzu a hannunta. Da gaske Anwar shi ya iya rubuta duk maganar da ke kan takardar? Yana nufin ba ɓacin rai ba ne, ashe cikin hayyacinsa yake? Hakan yana nufin da gaske yana tare da wata, ya sauya ta da wata? San baki dace da ni ba, baki yi daidai da rayuwata ba. Kalaman suka sake saukar bazata daga kunnuwanta zuwa zuciyarta. Sakon ya isa kai tsaye zuwa kwakwalwarta, ya soma barazanar dakatar da aikinta. Na yi da na sanin saninki, na yi da na sanin kasancewa da ke tsawon lokuta da na ɗiba a baya, ya furta cikin sanyi wanda hakan ya saba da ainihin abin da ke zuciyarsa na tururi da zafin da take yi. Idanunsa sun kaɗa jazir. Ya ka san me kake faɗa kuwa? Da faɗa cikin har haɗa kalaman da suke niyyar ƙwacewa daga bakinta saboda tsananin ɗimuwa da ta ji ta afka lokaci guda. Shahida, idan na ce Allah ya min sakayya akan ki, ba shakka ban yi guri ba. Kit ya katse kiran daga haka saboda numfashinsa da ya ji ya so mai masa tauri. Kan shi kifa kan kujerar da ke gaban shi yana fidda numfashi cikin wahala. Ba shakka da shi ragon namiji ne kuka zai fashe da shi ko zai samu sassauci cikin zuciyarsa, domin a wannan yanayin da yake ciki kukan shine abin da ya fi cancanta ya yi. Daga fannin Shahida kuwa miƙewa ta yi hannunta aka, sai kuma ta sauke su ta nufi ƙofa gadan-gadan koma ta yi da baya, kuma saboda katsewa da tunanin ta yi ta samu gefen katifarta ta zauna. Lallai ba shakka ko ma meye zai faru a yau tana da buƙatar ganin Anwar ido da ido. Zuciyarta bata gansu da hakan ba, na ta nutsu da cewa shi yake gaya mata wannan maganganun ba sai ta gano shi din ne. Kusan wannan ranar gaba ɗaya tsaho ta ga yayi mata, ta yi sintiri sau babu adadi, ta kai ta kawo kamar wadda ta haɗe ta ɓarya. Ko sha'awar zaman ma san bata yi ba har aka kira sallar magariba. Magaribar ta zo ta ɗan gota sannan ta fito tsakar gidan sanye da hijabin sallar ta. Umman ta ce kawai zaune saman abin sallar wanda suna haɗa idanu ta kawai da kai daga ita har abin nata ta fuskanci kamar suna kunyar haɗa idanu ne da ita ko yin wata doguwar magana. Tun maganar da ta gaya musu ta ƙarshe ta fito ta bar sa ɗakin. Da alama yau abban nata ya samu ya lallaba ya fita masallaci sallah kenan. Gefe ta samu ta tsugunna a takure, zan je kemis ɗin Ado ya duba ni. Bata ce komai ba sai ɗaga abin sallar gabanta da ta yi ta ciro 500 ta miƙa mata, sannan ta waiwaya ta kalli Mubina da ke zaune tana zane-zanen yar tsana a fifa. Tashi ki raka ta. Tsam Mubina ta aje takardun ta ɗauki hijabin ta ita ma da ke gefe wanda da alama tare da umman suka gama sallar ta saka ta bi bayan Shahida da tuni har ta fara takawa zuwa waje. Tunaninta kawai ya za ta yi da Mubina. Dole ta fara zuwa shagon Ado ta gaya masa ƙarya da gaskiya ya so mu haɗa mata magani, sai ta ce masa tana zuwa. Ta samu Mubina zaune akan bencin da ke aje a ƙofar shagon ta ce mata, zauna Mubina, na je na amsa wata allura da ya ce zai min, kar ki sake ki tafi ki jira na siyo na kawo yanzu zai min. Kai ta gida abinta tana ci gaba da kallo ta cikin ƙaramar tebin da ke cikin kemis ɗin. Sannan hankali ta dinga tambayar gidan karo na farko a rayuwarta da ta so mutum karar gidan shi, ba ma gidan ba unguwar gaba ɗaya. Sanda wani yaro ya nuna mata gidan sai ta tsaya cak, zuciyar tana mugun bugawa kamar za ta fito. Addu'o'i ta soma karantawa tana neman agajin Ubangiji. Jin motsi daga cikin soran ya sanya ta yi saurin matsawa ta raɓe gefe tana kallon Muhsin da ya fito daga gidan ya miƙe can layin nasu yana amsa waya. Sai da ta tabbatar ya ƙule sannan ta fito sosai ta doshi gidan da saka ofar ta a soran da bismillah a bakinta. Daidai lokacin yana zaune ne shiru yayi nisa a duniyar tunani. Gaban shi abinci ne a jere, abincin da Muhsin ya ji haushin kin gaya masa damuwarsa da ya tafi ya bar shi yana mita.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya Wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.